Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan bidiyo da nake gabatarwa, wanda nake bayani akan wannan application mai suna PalmPay. To, abin da zan ma bayani akan shi shine deactive wannan security plugin ɗin nan, waɗanda suka ɗauki bashi na PalmPay suna so su cire shi. Misali, yanzu idan ka zo za ka yi uninstalling application ɗin, kun gani, sai ya nuna maka cewa ba zai ba. Kun gani? To, abin da ya sa wannan yake nuna ma cewa ba zai ba, ga nan security plugin, gashi nan gurin deactive ɗin, sai suka nuno mana alamar cewa ai ba zai yi deactive ba. Eh, deactive this device admin app ba zai ba. Ko za ka yi restore ɗin wayar naka, sai ya nuna maka cewa ba zai yi restore wayar ba. Ko me za ka yi ma wayar dai kawai zai nuna ma cewa ba zai yi ba. To, mutane suna ta complain, suna ta damuwa akan wannan matsala. To, gaskiya wannan matsala na kira shi Ɗanlami ɗin, mun yi magana da shi, ya ce duk wanda ya riga ya biya bashi na wannan OK card ɗin da aka bashi, in dai ka riga ka biya kuma ka yi magana, to za su tura, tunda ba daga nan cikin kamfanin nasu suke cirewa ba. Za su tura zuwa can kamfanin da ke da haƙƙin cire abin, shi zai cire. Za su rubuta sunaye, sun yi list dama kuma sun tura ma. Sun riga sun tura cewa za a cire ma wannan da wannan da wannan. Duk in dai ka san ka biya ka yi complain, to za su cire ma. In dai kana so a cire maka, kana so za ka sai da wayarka, za ka mata restore ka cire duk abin da ke ciki, ko kuma za ka goge shi ainihi application ɗin daga kan wayar taka, to abin da ya kamata ka yi, sai ka yi complain, ka sanar da su cewa ba ka buƙatar wannan abu, a cire maka tunda ka biya bashi. Abin da za ka yi kenan yanzu, duk wanda ke buƙata in ya ji zai uninstalling ɗin shi ya ga bai ba, ko in zai swapping ɗin wayar shi ya ga ba za ta yi ba, duk dai abin da za ka yi da wayar za ka ga ba za ta yi ba. To, gaskiya sai ka yi complain, ka kira su, ka sanar da su cewa kana so a cire shi. In sha Allahu za su cire maka. Eh, wannan shine ƙarshen bidiyo na don in sanar da ku dama ne wannan bidiyo. In wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin nan, to ina buƙatar ka danna alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa akan subscribing bayan ka yi, saboda da an sa sabon bidiyo za a sanar da kai cewa an ɗora sabon bidiyo. Wassalamu alaikum. Sai anjima.